To, kamar yadda muke gani, wannan shi ne ci gaban darasin DCS 105 na Java Programming Language for Computer Science Student, Hausawa ‘yan iya Abubakar. So kamar yadda muka gani last, na tsaya a difficulties. Idan kana da material ɗin, za ka iya ka bi mu ka gani. So in baka da material ɗin kuma, zan ajiye link a cikin description na wannan bidiyon, za ka iya zuwa ka sauke material ɗin. So muka ce za mu tashi a na gaba kamar yadda ya zo a material ɗin, shi ne what is computer, wato mene ne na'ura a taƙaice kenan. Ita yanzu wannan gaba ɗaya, yanzu wannan abun ita ne yanzu za a yi maka bayani a kai, wannan kwamfuta ba. So what is computer? Kamar yadda ya zo a cikin explanation ɗin shi, yake cewa computer is an electronic device that accept, store and process data under the control of a stored program. So bara mu yi bayanin yadda abin explanation ɗin shi ne. Wai kwamfuta wani abu ne da ke accepting data, sannan yayi storing ɗin data, sannan yayi processing ɗin data based on a stored program, wato based on wani program da aka ajiye mata. So accepting data shi ne kamar misali yanzu wannan keyboard ɗin, keyboard da muke gani, keyboard yana da keys a cikin shi. Idan yanzu na danna letter A a jikin keyboard, wannan A ɗin da na danna a jikin keyboard, so zai tura ma system ɗin wani abu da muke kiran shi da electrical signal. Zero and ones ne za su tafi cikin system ɗin. Ita kuma system ɗin then akwai algorithm ɗin da zai processing ya gane cewa okay, A aka danna. So idan ya gane A aka danna, shi ne sai ya nuna maka a screen ɗinka idan inda kake typing, sai ka ga A ya fito. So sai ka danna B ma, shi ma B zai following the same process, then ka ga B ya fito. So wannan shi ne gaba ɗaya inda abin da explanation ɗin yake cewa computer is a electronic device, wato device ne na lantarki wanda yake accepting data. So duk abin da ka danna a nan data ne. In yayi accepting ɗin shi, then zai processing, shi ne zai processing ɗin shi, then give you output, then sai ya nuna maka abin da ya faru based on a stored program. Ana processing ɗin shi ne based on program ɗin da, wato wani programming da aka yi na cikin kwamfuta wanda muke kiran shi da software. So wannan kenan explanation ɗin da ya zo a cikin. So abu na gaba kuma yake cewa a computer consists of the following major hardware component. Idan aka ce component, abin da ake nufi da component wato kamar wasu ginshiƙai ko kuma a ce wasu bulalluka da suka harhaɗu suka samar da wani abu, shine component. So in aka ce component na kwamfuta, ana nufin wato wasu ginshiƙai ko wasu bulalluka da suka haɗu suka samar da kwamfuta. To amma aka ce hardware, wato hard, abin da za ka iya gani ka taɓa, hardware kenan. So su ne irin su mene? Kamar yadda ya zo a cikin material ɗin, akwai CPU, yana ɗaya daga cikin component ɗin. Then akwai memory ko kuma ka kira shi da RAM. Then akwai storage device, su ne irin su hard disk da sauransu. Then akwai input device, za mu yi magana akan input device. Then akwai output device, then sai communication device. So bara mu yi magana akan wa'innan. So wa'innan wai su ne ginshiƙai, su ne component ɗin da suka haɗu suka samar da kwamfuta. Na farko akwai CPU. CPU ku kalle shi kamar ƙwaƙwalwan kwamfuta. Ƙwaƙwalwan kwamfuta ba abin da ta sani sai kai ka faɗa mata yadda za ta yi aiki. To haka CPU ma yake, sai ka zauna a matsayinka na programmer ka faɗa ma CPU yanda zai yi abubuwa. So shi ne CPU, wato central processing unit, shi yana processing abubuwa ne. Sai memory, shi kuma memory kamar shi ne ƙwaƙwalwan da ke ajiye abu a cikin kwamfuta. So zai ajiye, then sai ya ba ma CPU, CPU sai ya processing, sai kuma daga nan sai a dawo ma da memory, memory sai ya ajiye. Haka za su dinga kai komo. Ya ba shi ya processing, abin da ya processing zai ajiye a wani ɓangare na memory. Then sai kuma storage. Storage su ne irin su hard disk, memory, flash, wanda kake amfani da su kake aje hotuna, bidiyoyi da sauransu. Then sai kuma input device. Input device kuma su ne irin su keyboard wanda za ka yi plugging ma kwamfutanka ka dinga typing da shi. Then kuma muna da output device. Output device su ne irin su monitor, screen ɗin laptop ɗinka wanda za ka dinga gani. So kamar nan da muke gani a nan, kamar nan da kuke gani, Wannan keyboard ɗin shine input device, abu ne wanda in ka danna yake shigar da saƙo cikin kwamfuta. Ita kuma a cikinta akwai CPU. CPU ɗin yana ciki, shine zai yi processing, then sai ka ga A ɗin ya fito maka a jikin screen ɗinka. So wannan screen ɗin shine output device. So shi ma ɗaya daga cikin component output device ne. Kyamara nan da muke gani input device ne, zai ɗauki hotonka sai shigar da shi. Wannan kenan. Sai communication device. Communication device su ne irin su router, switches, wanda za su baka dama ka iya connecting ɗin kwamfutan ka da wasu kwamfutan, ku sharing ɗin information. So wannan shine a cikin wato material ɗin DCS 105, inda muka yi covering ɗin what is computer da kuma components of a computer. Kamar yadda kuke gani a cikin explanation ɗin, akwai inda za a yi bayani akan central processing unit, zai bayani akan ya CPU yake aiki ne a cikin CPU ɗin. So abin da zan ce muku a nan wurin shine kar ku wani damu da explanation ɗin da DCS 105 ya yi akan kwamfuta. Dalilin da yasa na ce muku haka shine akwai wuri biyu da aka maimaita exactly explanation ɗin da wanda ko baka fahimta a DCS 105 ba, a wa'incan ɓangarorin dole ka fahimta. Na farko akwai DCS 123, which is shine ICT, information computer. So a wannan course ɗin an yi bayani akan what is computer, component of computer. So exactly the same explanation da aka yi a nan shi aka sake maimaita a can guraren, wanda ya ma ƙara ƙunsan wasu abubuwa. Sannan kuma akwai DCS 111 wanda ya bayani akan computer organization. Shi ma a farkon shi sai ya yi bayani akan what is computer, sannan da component of a computer. So wannan shine. A next darasin mu za mu ga inda za mu tashi, za mu yi bayani akan sauran ɓangarorin. Za mu tashi daga kan programs, then daga nan sai mu gangara zuwa menene su high level language da low level language.